Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da dawowa a wani makon ɗauke da ƙayataccen shirin na naku mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama. Ku da kun sani har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To yau kuma muna ɗauke da wani sabon maudu'i wanda na san dai kuna nan shirye kuna son ku ji sunan. To ba zan faɗa ba sai na tabbatar da kun tanadi shayin ku da komai, don kowa yau a cikin studio ne yana tare da nashi kofin shayi. Na ga DJ Aike na wanda ya kawo mana ziyara, shi ma gashi nan da kofin shayi. Ga Malam Hussaini kyamara na yayi gam da kofin shayin shi a gaban shi. Sai dai Almuhandis babban edita shi yau tsaye yake kawai, bawan Allah shi bai damu da shayi ba. To shi kenan, mu ja zuwa, muna nan tare da taku Zubainatu a sarkin surutu kyali-kyali albayan nurul bayan ko nuratul bayan za a ce. To ga ta nan cikin studio ita ma ta kame, sai dai ban ganta da kofin shayi ba. Malama Adama, me zaki ce?
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kada ku manta garzayawa YouTube channel ɗinmu mai suna Queen Amina TV domin ku danna ƙararrawa, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment. Kada kuma ku manta social media handles ɗinmu da ke Facebook da Instagram. A nan ku rinƙa zuba mana tambayoyi, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya muna amsa ku insha Allah.
To alhamdulillah, yau maudu'in namu na san kun matsu kun matsu kuna son ku ji menene taken maudu'in namu. To sai na ga kowa ya haɗu da ya haɗa kayan shayin shi a gaban shi. Ku haɗa kayan shayi ku zauna da kyau. Eh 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 eh, Hajiya A'i, gyara zama, gyara zama da shayin gidan Allah. Kuma ki dakace mu sai mun dawo.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki. Ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum martabar mu ta dawowa. Ta yau da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Yau kuma wannan mako taken maudu'inmu shine auren ƙwaruwa. Idan aka ce auren ƙwaruwa, Malama Adama, yanzu kina nufin ba su san ma'ana auren ƙwaruwa ba?
Ke fa kika ƙirƙiro sunan.
To ai daidai nake. Ko ko?
To a dunƙule kika a dunƙule.
To auren ƙwaruwa dai.
Hausa a dunƙule.
To Hausa wannan Hausan gwari ko? To auren ƙwaruwa wato ina nufi ma'aurata sun yi aure amma akwai wanda cikinsu yana ganin shi kawai yana son ya cuci wancan. Ko mijin na son ya cuci matar, kila tana da 'yan kuɗi yana son ya karɓe.
Wato ya ƙware ta kenan.
Eh, ya ƙware ta. Ko kuma ita matar tana son kullum dai ta ga ta maida dukiyar mijinta baya. Ta hanyar karɓewa. Sabulu na 20,000, ni zinari nake so, kaza kaza da sauransu. Wasu ma suna haka don ba su son mijin su ya ƙara mata ko? Ba su son ƙara
Yana ɗaya daga cikin dalilai.
Ta talauta shi kada ya
Ta talauta shi don kada.
To shi kenan dai. To wannan shine auren ƙwaruwa. To Malama Adama, kin san ana aure a al'ummarmu, cikin al'ummarmu. Kuma aure ya zama al'adarmu ko? Al'ada kika ce? Yawwa. To aure ya zama al'adarmu. Amma akwai lokacin da idan aka yi auren nan sai ki ga ko su biyu ko kuma mutum ɗaya cikin ma'auratan yana hangen shi dai ya za a yi ya cuci wancan, ya karɓe mai dukiyar shi, ya ƙware shi ta wata hanya, ya banzarar da ita. Ko namiji ya rama mace, ƙila ya yi wuf da wata mai ɗan abun hannunta. Eh, yana kullum shi hangen dukiyar ta ya za a iya karɓi dukiyar nan. Ko da fa tana mishi menene?
Ko da tana mishi.
Ko da tana ɗiba tana bashi. Shi kullum da yana son ya ƙara da wayon shi, ya ga ya zai ya ƙaro. Ko kuma mata ita kullum tana gani ya za ta yi ta ɗebi dukiyar namiji. Ya Allah mai dukiya ne sosai, tana iya haɗa kai a kashe shi fa.
Ƙwarai.
Saboda dukiya.
Yana faruwa ƙwarai.
Wasu suna iya haɗa kai a yi kidnapping ɗin shi.
A ɗauke shi a ce sai ya biya kuɗin fansa. Sai ta raba tare da mutanen banza. Ki ga wata tana iya sa a ɗauke yattawa ko ɗanta ko kuma ɗan ɗan mai gidan. Kada in ta ce ɗan ɗa, mutanen da ba 'yan Zamfara ba ba za su gane ba.
Ɗan mai gida.
Ɗan ɗa, yaron da ka haifa. Ɗan ɗanka kenan, ehe. Tana iya sa a ɗauke ɗan ɗanta ko ƴarta a yi kidnapping saboda kawai mai gidan ya biya kuɗin fansa ta samu daga ciki. To kin ga wannan ba da zuciya ɗaya ta aure shi ba. Ta zo cin dukiya ne, har abinta yaya tana iya kai inda ma ba a tunani.
Na'am.
Wani kuma namiji shi ma haka. Ya ga kullum ya ne zai ƙwari matar. To ana haka. To kin ga waɗannan abubuwa a kawo su cikin aure bai kamata ba.
Bai kamata.
Don kamar an ci amana aure kenan.
Cuta.
Kin gane?
Aure.
Eh, ba ni mantawa akwai wata yarinya da aka aure ta, ita ma haka take. Kullum hasara, ta ɓarar da dukiyar shi, ta yi mai ta yi mai. To Malama Adama, kan in jaki da nisa. Akwai wasu dalilai ne da ke sa a samu auren ƙwaruwan nan? Ko koya ne abin yake?
Eh, gaskiya akwai dalilai, kusan in ce kamar dalilai biyu zuwa uku.
Na'am.
Haka. Na farko akwai hali.
Na'am.
Eh, na farko akwai hali. Wato zamanto ita dai kawai baiwar Allah 'yar son bati ce.
Na'am.
Eh, 'yar son bati ce, ita dai ta zo gidan miji ne tunda miji dama ai nauyi na na kan shi. Yara ta da haka zan ɓararrake in mori arziki, in ci arziki, in bar arziki inda yake ake cewa ko. To sai kiga tana irin kawai ita dai ta tatsa yau ba a shopping a nan wurin, shopping a nan, ita ba wai wani abu ba ne, ita kawai dai hali ne na tana dai da son jin daɗi.
Babu tanadi.
Eh, ta ji daɗin ta abunta. So sannan kuma akwai ƙeta.
Na'am.
Akwai wadda yawwa ai dama kuɗin haƙƙina ne.
Ta dafa indomi takwas da ƙwai 10.
Eh, haƙƙina Haƙƙina ne, don haka zan ci. Zan ci kuma dole a mun. Ai dole a mun don haƙƙina ne. Eh, yawwa ai ni matarsa ce, komi duka nauyi na ya rataya a wuyan shi, don haka dole a mun. To kin ga inda mugunta take shigowa kenan, mugunta ta ɗan adam, sai kiga ana batal, ana almubazzaranci, tana ƙeta. Kiga ki je wurin wanke wanke ki isko tarin shinkafa, ki isko har da tsoka tsoka a cikin dagwalgwalan da aka tattara za a zuba a bola. Kiga shinkafa a bola, irin ma ɗan abun nan ba a ma sa ɗan tanada a shanya saboda wasu bayan Allah can da ke buƙatar ma busasshen ba.
A ɗan tanadi ƙanzon.
Eh, ba a ma san haka nan ba. A tattara kawai a sa a bola, ai a ci a cinye, za a ƙaro wani shopping. Allah Allah kike a wannan ya sauri ya ƙare. Ƙarshen ta ma kiga ana eba ana rabawa ma, ana rabawa a bayan idon mai gida. Dan ai sauri a kawo wani, a zo a yi wani sabon shopping.
Ƙwarai ko. A burge mutane.
Eh, to kin ga na mugunta kenan, a burge ƙawayen ƙawaye suka shigo, kai ai gidan wani wallahi har ƙwallo ake da nama. To ita burgewa kenan.
Kaza tana tashi.
Eh, ai bana cin to kaji biyu nake canyewa a rana. Irin dai mugunta ne tsantsagaryar.
Kuma kin san matsala shine fa a lokacin da take dafa indomi takwas ƙwai 10 nan, ta zauna ta ci ta zubar da saura.
You can imagine.
Ta sha juice.
Haka fa wallahi sai kiga an zubar da saura.
Ko hira take zaki isko juice nan tsakankanin kafafunta tana haka.
Gata.
Tana shan juice. To ita fa bata hankalta da cewa kanta take tara ma ciwo ba. Sai ta ce miki sam ita ba za ta ci tuwo ba, ta daina cin tuwo. Sai dai indomi. Kin gane, a zo a soya doya da kwai a ci, a yi menene batalita. To in lokaci ya tafi ya tafi ya tafi sai kiga ta tara kitse.
Ƙwarai.
Daga nan haihuwa ma sai an yi tiyata, sai an yi CS, an yanka.
A ci komai kuma a zauna wuri guda, a ɗauko masu aiki uku biyar.
Kwarai da gaske. A miji ya riƙa biya kowane wata, shi ke biya.
Miji ya riƙa biya.
Na'am. Sannan ki ga daga nan sai ki ga ciwon kafafu. In ciwon kafafun ya zo, mai kin san me za ta ce? Aljani ne. An yi min ne boka. An yi min. Daman a gidan nan ba a ƙaunata. Maman mijina kullum daman ita burinta ta ga an sake ni. Eh, da yayyan shi suna son daman ya auro wata. To shine suka yi min magani, suka kai ni wurin boka, yanzu ga ƙafafuna na ciwo, ban iya tashi. Ashe bakinta ne ya kai ta.
Ta manta cewa madarar da take kwankwada ce Kuma tana zama wuri guda.
Madara. Sai ta shanye buhu 9 a cikin wata ɗaya.
Ayya. Ayya sa.
Manta na shafi 30,000.
Haka.
Eh, kominta kayan kwalliya sai an irin haka, sai ki ga mijin nan kila ma rufin asiri ne dai ma yake da shi, ba wasu kuɗi can can ba.
Iya ƙoƙari.
Sai ki ga shi bai ma da ko kayan sawa na kirki.
Wallahi ko kayan sa sai ki ga ki ga mutum yana aiki.
Kullum an kwarkware shi.
Babu.
To wallahi mata mu ji tsoron Allah.
Ƙwarai.
Saboda da yawa Muka yi ne don burge ƙawaye. Ƙawaye su zo sai mu tattaro su, ku zo mu ci abinci kaza kaza. A zo a yi ta watsi da abubuwa, wai ana burgewa akan wahalar wani.
Ana burgewa.
To Allah zai kama ki. Wannan bai kamata ba.
Kuma ta manta da ba nauyinta ne kawai akan shi ba. Akwai nauyin iyayen shi.
Akwai nauyin iyaye.
Iyayenta.
Na'am.
Akwai nauyin ƙannan shi, akwai nauyin ƙannanta.
Haka.
Sannan ga ta ga 'ya'yan shi.
Ga anko ɗin biki da sauransu.
To.
Duk haka za a haɗa mishi bawan Allah akan kai ga yara.
Ƙwarai. Wallahi.
In ta ɗaura ma yarinya pampers ba ta kwance shi. Yarinya ta zauna nan da pampers kullum.
Ba kula.
Ba a ma bari ba ta ɗan sha iska. Tana cire wani ta ɗora wani.
Ta ɗora wani ba maneji.
Sai madara, sai custard da sauransu.
Ba tattali.
To wannan bai kamata ba. Mata ya kamata mu canza hali mu abun nan. Idan muka zo gaba zan mu masu auren ƙwaruwa ku bari, idan ke kina da irin wannan hali to auren ƙwaruwa kike yi. Muna gaya miki yanzu. To jama'a kada ku shagala. A yanzu dai muna kan maudu'in nan namu na auren ƙwaruwa, kuma kun ji zantuttukan da muka yi, amma kamun nan bari mu je mu ɗan sha shayi mu ma mu dawo. Ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a barkanmu da dawowa. Mu ma mun je mun ɗan sha shayi mun dawo, ko malama Adama. To muna kan dai maudu'in na namu na auren ƙwaruwa wanda muka yi ta bayanai akan kin ce dai na farko daman akwai hali ko? Eh, hali mai son jin daɗi kawai, akwai kuma ƙeta masu dafa doya uku su ci kaji biyu, kifi uku a zuba a bola. To malama Adama, akwai wani abu ne na gaba kuma da ke sa irin wannan?
Eh na'am, abu na gaba akwai ramuwa.
To.
To yanzu wannan laifin namiji ne yake aikatawa kenan.
To namiji, to to an zo wurin ku, ku saurara kuma.
Eh, mun karkata akan maza kenan.
Yawwa.
So da yawa za ki ga namiji yana aiki, yana samu, in ma ba mai kuɗi ba ne, za ki ga gwargwadon hali yana da komai that it takes ya kula da matar shi da 'ya'yan shi. Wani ma mai halin ma sosai, amma sai ki ga an waye gari gidan shi ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Matar shi ma 'yan sutura tana maneji.
Haka.
Tana manejin abin da za ta sa, takalmi babu, man shahi babu. Ki ga ya zo gida na katsa mata tsaki, dukkin bikin har gida da warin hamata. Baka sai mata dan turaren nan na hamata ba. Baka sai dan turaren jiki ba. Ka zo ka ishe ta da wulakanci da maganganun banza. While a waje can kana can kana hidima da wata. Ila ka aje wata ƴar kware-kware budurwarka kana mata hidima. Kuma matar ta sani, ana kawo mata labari, gulma yana dawo mata. To a irin nan shine nake nufi da ramuwa. To a nan kin ga idan ta haka ta canza giya, ta taka toto.
To fa.
Sai ta ce to billahi lazi bari in tashi in yagi rabona.
Haka.
Ko wata ma daga waje cikin ƙawaye ta zo ta ce mata kina nan zaune yana can yana hidima da wata nan, na magi ma ke kike saye, na kaza ma bai baki, dan abin yi ma yara. Ina da wallahi wata ƙawa hatta da abin yin breakfast ma yara zuwa makaranta wallahi duk ita take tana da shi. Ba kuma wallahi yana aiki Kuma yana samu.
Kai jama'a. Yana samu.
Eh, amma sai ta hidima da wasu a waje.
Yana sayan iPhone 16 ne yanzu ake ko 16 ko 20. Na'am.
Exactly. To irin haka sai ta ce okay, to bari in farga. Sai kiga ta miƙe zaune.
Ita ma
Sai ta tashi tsaye, sai ta samo strategy inda za ta fara neman ta yage shi. To daga nan wannan tausayin da take mishi da wannan tsoron Allah da mai sai ya kau. Kin ga shi ya ja ma kanshi. Kin ga wannan laifi ne akan ɗa namiji.
Shi ya ja ma kanshi.
Sai ta fara to ina zan yaga, ina zan yaga, har faking ciwo ma sai ta yi.
Aljannu.
Eh, har faking ma ciwo, ba ma aljanu ba, irin a ce ai za a mata aiki saboda wani kullutu ana buƙatar 300,000 kaza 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 kaza, wallahi dole ka ba da.
Ko makwargwagwanta, makwargwagwa ake ce ma abun.
Ko ma menene.
Na'am.
Sai ki ga dole ka ba da. Sai ki ga an fara faking ai kaza kaza kaza, ta samo wani ƙaryar da za ta yi dole ne kuɗi su fito.
Haka.
Ta samu hanyar ta tsaka.
Haka.
Kin ga irin wannan namiji ne jawa kanshi.
Haka.
Sannan a wannan halin na ramuwa akwai kuma kishi.
To.
Eh, akwai kuma inda kishi yake shigowa. Kila kin hankalta da ya je yana neman aure.
Na'am.
To yanzu kenan zai auro wata ya kawo ta. Za ta zo ita ma ta fara haihuwa. Wani ba a mun komai ba.
Na'am.
Yanzu zai yi lefe.
Zai yi kayan menene, an gani ana so menene, kuma sai ki ga yazo yana, kin san wasu maza suna da wata ɗabi'a da zarar in suna neman aure a waje, to shikenan ke ta gida wulakanci ya zaunu, sai a fara wulakanci. Yana ganin ai na shigo gari, haba sabuwa.
Baki da tsafta, baki da tsafta.
Ki ji, sai ki ji maganganu, kina ba dama ta sha iska, ba dama ta yi ta yan magana, raini ne, kina raina ni, ba dama ta wani abu, ai ai kaza kaza kaza. To daga nan in ta lura da haka, okay, don zai yi aure ne, to bari in tashi tsaye. In ba ka yi hankali ba kai namiji, sai ta kai ga tace tsaf ma ka kasa yin auren. Wala za ta kwalkwale ka kaf.
Kuma ga
duk wani ɗan abu da kake shirin nan yin lefe na yin hadima auren nan duk mace, kin san mace akwai kisisina, akwai munafurci. Kana ganin wai kai namiji ne boss, kana da izza, kana da wayo. Wallahi mace in ta shirya maka wani tuggu, wallahi tallahi ki tsoraci mace.
Yanzu kina nufin ni munafuka ce?
A gaskiya.
Saboda Allah, Malama Adama, haka yayi?
Eh, ni to ba za a dai ba a rasa Dai kina dan kwatantawa ba ko kuwa?
Ni ina to shikenan. Ina munafici.
Eh to.
To ba ni kaɗai ba, Allah ya sa ba ni kaɗai ce macen ba. Allah ya sa ba ni kaɗai ce macen ba. Na'am, to Malama Adama, muna jin ki.
To.
Wato ire-iren abubuwan da ke jawo
Yawa, ire-iren abubuwan da ke jawo auren kwaruwa kenan.
auren kwaruwa, eh.
Gaskiya.
Wato in zan fahimce ki dai, wasu sun zo da abinsu, wasu kuma wani abu ya sa suka canza.
Na'am.
To jama'a, da fatan dai kuna biye da mu, kuna sauraron shirin nan naku, dai kun san shirin ku ne, naku ne. Eh, inda Malama Zubaina ta zubo mana. To kamun nan dai, kafin mu ci gaba, bari mu je mu dan sake shan shayi na kada ya huce ya zama ruwan banza. To sai mun dawo jama'a, ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Mun je mun dan kurɓo shayin mu mun dawo. Kun tuna da inda muka kwana, a inda muke bayanai akan dalilan da ke kawo akan hali, ta mana bayani akan keta ta fannin mace kenan. Sannan ta dawo wurin namiji ta ce Ramuwa, inda namiji halayya sake sa a ce to bari in rama, ni ma in wannan.
Ramuwa.
Ina son jama'a mu kiyaye, muna lura da abin da muke tattaunawa daidai gwargwadon ilimin da Allah ya bamu. Kuma can in kun ga wani abu kuna iya ku ƙara daga abin da muka faɗa a nan. To Malama Adama, bayan duk waɗannan bayanai, kin san dai ba su kaɗai bane, amma mu ba wani ilimi ne da mu ɗan kan ne kaɗan ne, ɗan kan kaɗan ne, don haka bari mu koma a gefen abu na tun daga matsaloli mun gani kuma mun tattauna akan wasu abubuwa da ke jawo su. To yanzu idan ana son a gyara wannan abu, kin san ya kamata a gyara, bai kamata a bar shi ba.
Ƙwarai.
Eh, to menene za mu yi? Ina son ki ɗan ba mu shawara a kan shi, don haka ɗin irin wannan zaman yana da illoli. Duk da ana ganin kamar ka yi cuta ka wuce, akwai illoli. Na'am. To ina son ki ɗan kira gare shi. Kafin Adama ta yi magana, kada fa mu manta, bari in koma wurin mata 'yan uwana. Ke mai ƙwaruwan nan, kina wulaƙantar da kayan gidanki, kina ganin kamar kina cutar mijinki, dole ya kawo. To a gabana na ga wata mata wadda ta yi da kukanta da hawayenta take gaya mani yadda lokacin mijinsu yana da rai, yadda suke batalita da kaya. Allah ya zo ya mishi rasuwa, sai gashi yau sun dawo magi sai sun nema wurin makwabta, magi sai sun nema. To kada ki manta akwai rai, akwai mutuwa, akwai karayar arziki, akwai jarabawa. Kina iya barin gidan na wani abu ya sa ki bar gidan ki koma inda babu irin wannan. Allah na iya jarabta ki in ke ce ke kin iya cin zarafin mutane. Allah na iya jarabta ki ki je wani abu ya faru wanda wannan abu babu shi kuma. Sai ki koma wani yanayi, kin riga ki yi ma kanki ƙarya. To Malama Adama, wani kira za ki yi so that a gyara wannan abu?
Okay. To abu na farko a gurguje shine tun farko, tashin farko, idan ka je neman auren. Ai shi yasa ba a son a yi bububub auren bububub wabab.
Bub Mawaƙan nan na Kaduna ko? Masu cewa ba sai ga mu a sama ba.
Wabab.
Wabab, yawa.
To kin gani, ana son idan aka je neman auren tun farko a kwantar da hankali, a ɗan ja lokaci, a ɗan yi kama a san juna.
Na'am.
Eh, a san juna, a fahimci juna. Because tun sannan a yi bincike, very important, kamar da musulunci ya kawo. Garin bincike za ka iya jin ta Wa za ka aura? Amina, Amina lashe money. Wallahi in ka kai kanka wurin Amina lashe money, wallahi ta zata ma. Daga nan zaka gane wani irin aure zata, wani irin zuciya ne zata zo da shi.
Na'am.
Aure ne na ƙwaruwa. Daga nan zaka gane. A wani wani kaza, wallahi ai matan shi ke ce ta takwas yanzu in ya aure ki, aure na takwas kenan. Duk ya aure mace sai ya canye ta har ƙashi, ya anshe mata duk ƴar dukiyar da a gare ta sannan ya rabu da ita. Kin riga kin gano kin ji wani irin mutum, kila kina da ɗan abin hannunki, to abin da ya hango kenan.
Irin mutumin. Har dai in kika ga ya fara ce miki, ni wallahi ban da kuɗi, dama na so in sayi mashin ne ko in sayi kaza ne.
Yawwa.
Yana miki nuni da yana son ki bashi kuɗi.
To kin ga wa'annan duk red flag ne. To sai a kiyaye.
Na'am.
To bayan an yi auren kuma an shigo, a sanya tsoron Allah.
Na'am.
A yi tsakani da Allah, a zauna tsakani da Allah, a so juna tsakani da Allah. Sai ki ga komai ya tafi a daidai. Kada a zo da mugunta da wannan ƙetan da sauransu.
Haka.
Sannan mata ya kamata mu gane, in namiji zai yi kishiyan nan ba cuta ba ne, ba za ki ji ai ni zaka munafurta, zaka je ka yi kishiya, ni zaka yi munafurci. To ai an ce yayi. Ba wani abu ba ne.
Haka ne.
Kuma don zai yi kishiyan nan ba wai don bai son ki ba ne wallahi.
Haka.
Kawai nature ne irin na maza. So sai a yi haƙuri, a sa zuciya haƙuri, kada ki ce wai ai saboda zai. Amma kai kuma namiji kada ka manta. Dan zaka je ka yi ka shigo da sabgar wulaƙanci da sabgar kashe ma wancan kuɗi baka kashe ma na gida, to a nan ma fa za a ƙware ka.
Haka.
Eh, kai zaka janyo a ƙware ka da kanka. Don haka wayannan idan aka ɗauki wayannan matakai aka kiyaye wayannan, to insha Allahu a zamantakewa za a samu maslaha.
Na'am, masha Allahu.
Na'am.
Barka dai Malama Adama. To kun ji bayanan da dai Malama Adama ta yi. Idan ka je neman aure ka saurara, ke ma ki ɗan saurara ki ji. Don shi yasa aka ce a yi bincike. Ku kuma mutanen gari ku riƙa faɗin gaskiya. Don akwai waɗanda in an je tambaya su, yarinya lafiya lau ba ta da laifin komai, sai a ɓata mata suna a ce kaza.
Ƙwarai.
Wannan shi ke sa wani lokaci ko an gaya mishi an ce ba ta kirki ba ce, sai ce kai wacce ma da na nemi Saratu lokacin nan a can Ƙauren Namoda haka aka yi min.
Kai ban damu ba.
To ni yanzu ba zan saurari kowa ba, sai abun nan sai ya aura. Ku ne kuma mutanen nan masu saurin cewa ki yi aure, ki yi aure, lokacin aure yayi. Amma ya zo neman ta sai ka zo ka ce kai kaka aure ta. Kin san wasu har mota suke shiga su je garin da su je gari, Allah sa ku zukuce cikin motar nan.
Sosai su yi gungu. Ƙwarai.
Ba bai wannan halin bai da kyau. To saboda haka muna kira jama'a duk ko ina dai, kamar yadda Malama Adama ke cewa duk wanda ya daidai ya sani.
Wallahi a je a kashe.
Dan Allah mu kyautata al'ummar mu saboda matsalolin nan da muke samu cikin al'umma. Rayuwa ta yau da kullum kun gane dai. To a gyara. To jama'a duka duka a nan kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama, wanda ya ɗauki taken auren ƙwaruwa, a inda muka yi bayanai kala daban-daban. To da fatar a wani makon za mu sake haɗuwa saboda ku ji mu da sabon shirin da muke ɗauke da shi. Kafin in yi sallama da ku, zan miƙa ragamar magana zuwa ga Malama Adama, ina ganin tana da ɗan abin da za ta gaya muku.
To jama'a, assalamu alaikum. A haka muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ku manta da social media handles ɗin inda za ku riƙa watsa mana tambayoyinku domin jin amsoshinmu. Eh, kada ku manta Queen Amina TV a YouTube, ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi following, ku yi duk wani abu dai da ake yi. Yawwa, assalamu alaikum.
Mu duk su dawo aiki.
Rayuwa ta yau da kullum mun zo.
Domin inganta rayuwa ta matasa.
Rayuwa ta yau da kullum mun zo.
Mata mu riƙe sana'a mu ma.
Rayuwa ta yau da kullum mun zo.
Domin kula da martabar mu.
Rayuwa ta yau da kullum mun zo.
Matsaloli na rayuwar mu mu gyara.
Rayuwa ta yau da kullum mun zo.
Martabar mu ta yi dawowa.
Rayuwa ta yau da kullum mun zo.
Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.